الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Litinin 3 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446, wanda kuma ya kama rana ta 3 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, suratul Fussilat. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka buɗe zukatanmu, ka fahimtar da mu ayoyin da za mu karanta. Allah ka bani ikon aiki da su ya Ubangiji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Wannan aya ko wannan ayoyi da malam ya karanta jiya mun bayani akan su a taƙaice saboda yin lokaci, amma kamar yadda malam ya ce, ita wannan aya tana bayyana sifofin adda'i ila Allah, ko duk wanda zai kira mutane zuwa ga Allah to ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u, ta yadda idan aka yi masa wani abu mai muni to kai ya ce zai rama, ya yi ƙoƙarin mai da abu mai kyau ne domin ya tunkuɗe wannan abin da yake mai muni. Shi ya ce wala tastawi hasanatu wala sayyi'a, saboda ai da kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zama ɗaya ba. Sannan ya ce idfa billati hi ahsan, ita wanda ya maka wannan mummunan da aka yi maka to ka tunkuɗe ta da abin da yake shine mafi kyau. Abu mafi kyau kuma shine ma ya ce ayyukan misali ce kargaba bi sabr, ko kamar idan aka ɓata maka rai kai haƙuri, kamar idan aka wal jahl bil hilmi, idan aka yi maka aikin jahilci sai ka jure kai haƙuri ki jure. Wal isa'a bil afwi, idan aka yi maka kowa sai ka yafi. Idan ka ɗauki wannan ɗabi'a, fa idan da bainaka wa bainahu adawa, za a wayi gari tsakaninka da wanda tsakanin wanda yake da kai, tsakanin wanda tsakanin da shi akwai adawa, sai a wayi gari ka annahu waliyyun hamim. Waɗannan ayoyin da irin wannan gurin Ubangiji ya maimaita su waje uku a cikin Alƙur'ani. Akwai wanda yake cewa khudhil afwa wa amir bil urfi, sai ce wa a'rid anil jahilin. Khudhil afwa, ka riƙi yafiya ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kai ta zama ɗabi'arka, ya kai mai da'awa mai kiran mutane zuwa ga Allah, to ka riƙi yafiya. Sannan duk abin da za a yi maka kuma wa a'rid anil jahilin, duk abin da jahili zai maka to kai da kai. Saboda matuƙar za ka yi abin da ya dace, to dama za ka gaba da challenge gaba da baya.
Musamman ka ce za ka tsaya kana so ka kwatanta rayuwa irin rayuwar da manzo Allah sallama yi ka kwaikwaya, irin rayuwar da sabbin da suka ce kana so ka kwaikwaya, za ka shiga matsala ƙwarai da gaske. Shi yasa wani mutum yake cewa wa'ala bi anna man iktaba bi Muhammadin sayanaluhu khayr gawat al-hasadi wa yadhuqu anwa' al-adawati wal adha min jahilin wa mukabirin wa mukallidi. Yace fasbir alayhi wa kun bi rabbika wasiqa hadha at-tariq ila al-huda wa surati. Yace har duk wanda zai koyi, ka sani duk wanda zai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kace kai kana so ka rayu ne da irin karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ka sani duk wanda ya ɗauki wani ɗabi'a yana so su zama ɗabi'a sa, to zai gami da kaidi da makirci na masu hasada da wawaye. Sai ba da kai da watin hasadi, makirci da wawaye da masu hasada. Wani ba hasada ba ne, tsaban wawanci ne da yaji. Wani kuma ya fahimta, ya gane abin da kake magana kai shi, amma tsaban hasada ne sai kanka kuma. Sai ce duku anwa al'adawati wal adha, mutum zai ƙanƙarin nau'o'i na ƙiyayya da gaba da cutarwa, kowane iri sai an maka. Amma sai waye za su maka wannan cutarwa? Sai ce min jahili wa mukabiri wa mukalliti. Mutum uku daga jahili sai mutakabiri, sai kuma mai ta ilmanci wanda ne tun da abin da muka sami iyayen daga gari sai to aka ji mutum ana ba ta an gane. Waɗannan su ne suke ba masu da wahala ƙwarai. Sai ma ne ce fasbir alaihi, duk abin da za su maka kai haƙuri in dai akan wannan da awon zuwa ga Allah. Wa kun bi rabbika wafiqa, kai dai ka riƙe Ubangiji, kai dai ka riƙe Allah, kai dai ka aminta Allah ya zama shi ne manufarka, ya zama Allah shi ne burin ƙoƙarin ka kaura mutane, ka nuna musu zuwa su wato su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda duk abin da zai faru da kai kuma to kai haƙuri. Yace ita wannan hanya haka take da wannan wahalar da wannan kalubalen. Ina fata an gane da kyau. Sai haka hanyar annabawa ce, duk wanda ya koyi cikin hanyar annabawa to sai ya yi haƙuri. Shi ne Allah ya ce wa annabi kuzul afwa, ka riƙi yafiya, wa amur bil urfi, sannan ka rinka umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahili, in jahili kuma ka sha kuma ka kauda kai. An gane da kyau. To ita kuma wannan aya Allah madaukakin sarki ce bi fadil lati hi asa. Sai kuma can cikin suratul Mu'minun da yake cewa irfadil lati hi ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. A Allah madaukakin sarki cewa a idan aka yi maka abu mai muni, to ka tunkuɗe ta da abu mafi kyau. An gane ko? Allah ce mu ne mafi sanin abin da suke siffantawa. To yanzu a nan wurin da a ci mutum ya cutar da kai kamar abu mai kyau, da kuma ya cutar da kai ka kai da kai ne da sauƙi. Eh? Ya cutar da kai amma ka mai alheri. A'a, da kuma ya cutar da kai ka kai da kai. Eh? Ya maka, ka san ya maka, sai ka kai da kai ka kai mai alheri. Wannan kuma ya fa cutar da kai ne, ka san ya cuce ka ne, a ce ba ka rama wata kamar alheri kuma. Wani ne sauƙi? Kawai da ya fi sauƙi mana. To kaga wancan aya shine kullul afwa wa amur bil urfi, ka riƙi yafiya, sannan kuma ka rinka umarni da kyakkyawa, sannan duk idan jahilai suka yi maka ca kuma ka kau da kai, wa a'rid anil jahili, ka kau da kai, ka saurare su, ka ci gaba da aikin da kawai. Ita kuma wannan aya irfa bil lati hiya ahsani, in mutum ya maka mai muni ka tunkuɗa wannan mai muni da mafi kyau. An gane ko? Haka wancan aya da ke cikin zai ne duka zirin magana iri ɗaya ne. Da wannan ne suke cewa ashe ita kuma kyautatawa da kyauta tana canja maki ya koma musulmi. An gane? Akwai wanda ya zo zama ta zagi ka ta aibata ka, amma da kuma da kai kusa musu Allah ya ta bani da wannan ko ba da ya ce fa ne ya fata ne ba zan yake rage, amma ne ya yi wani mutumin kirki, wallahi yana mutumin kirki wallahi. A akwai jima mutum. Ina fata an gane kyau. Da duk abin da yake rage amma yanzu ba sai ina fata an gane kyau. To kyauta Da kyautatawa da mutuntawa tana canja maki ya kuma masu. Amma shi wanda yake maka hasada shi bai gyara ba. Shi ko za ka ɗauki mahaifiyarka ka mai kyautanta za a zauna lafiya. To ina ga maka zai ce ka ga mutuwa sun yi yanzu har ya samu abin da zai kyauta ne da yake so ya kasa cinye kanshi, yanzu har ya samu abu da zai kawo. Ina fata an gane da kyau. To sai Allah madaukakin sarki ya ce to amma fa irin wannan daman a canja maki a mai shi masoyi ba kowa yake samun wannan ba. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba masu samun wannan daman sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazin azim, ba masu samun wannan dama sai ma abota rabo mai girma, ma'ana sai waɗanda suke da ɗabi'u masu kyau su ne suke iya canza maki ya kowa masoyi. Sannan irin su wayannan ɗabi'u shi yasa kaga Allah ce ba kowa ke samun irin wannan ɗabi'an ba fa sai masu haƙuri. Domin ba kowa ne a cutar da shi yana ji na gani ka cuce shi ko ya maka alheri ba ko ramawa ba da ikon da zai rama, amma ya kiramawa ba ya maka alheri kuma. Ba kowa ne ke wannan, ba kowa ne ke wannan ba gaskiya, sai masu haƙurin gaske. Dai sai ka fi ƙarfin zuciyarka. To ita kuma dukkan mutumin da yake adda'i ne ila Allah, to ana so kuma wanda tana cikin ɗabi'unsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan kun lura da dukkan mutanen da suke cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma yake cutata musu. Shi yasa manzo sallallahu bai taɓa yin damuwa ba, shi ba ramuwan gayya. Tare da cewa yin ramuwan fa a shari'a ba laifi ne. Kun gane ko? Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sai dai kuma man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Saboda haka idan mutum ya maka abu mai muni ka ga zaka iya rama, zaka iya sai ka rama irin ta. Amma Allah ce da za ka yi haƙuri ka yafe da ya fara kai. An gane ko? Saboda haka to shine da'awa.
Suna yi wa ramukon nan da abin da ya
Tun da an shi ne da'awa zuwa ga Allah, to ana so ɗauki da biyan annabawa ne, shi kuma annabi waye baya ramon gayya. An gane ko? Allah ya sa mu dace. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan. To idan kuma shaytan ya kawo maka fisga nasbin, ya ƙoƙari ya karkatar da kai daga waɗannan ɗabi'un masu kyau. A karanta. An gane ko? Shi ne karkatar da kai. Ko karanta ba? Karanta.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Kamar da cewa Allah, to ya Allah idan kuma shi wanda yake yunkurin cutar da ni ɗin shi ɗin ne ba. Shi kuma da mai. Inda Allah ya ga maka in dai ɗan adam musiba da zaka mishi. Ko? Ya shi ɗin ne ba. Sai Allah ya ce to wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun. Idan har shaytan ya kawo maka wani irin hari, ya kawo maka fusga, ai yasrifuka anil kasra, ne ƙoƙarin ya karkatar da kai daga wannan ɗabi'un naka masu kyau, wa gairiha da wani sa sarafa fasta'iz billah, sai ka buga neman tsarin Allah. Shi sai ka nemi kariya Allah.
Shi ne.
Ba shi sai ka nemi kariyar Allah, ba abin da zaka yi ne. A jawabin sharɗi wa jawabin amri mahzufun ay yadfa'u anka, dan shi Allah shi ne zai tunkuɗe mana shi, zai tunkuɗe mana shi daga barinka, saboda innahu huwa sami, saboda shi Allah mai ji ne a alƙawari ga magana, al'alimu masani ne bil ahwal da halaye. Wa minhu, daga cikin abin da Allah yake sani kuma yake da iko yake ji shi da isti'abatuka, yana jin neman tsarinka lokacin da ka koma gurin Allah kana neman kariya. To za ku saboda haka su shaytanu wurin Allah ake komawa a nemi kariya. Shi yasa kowace aya cikin wancan ayoyin guda uku, cikin wancan ayoyin guda biyu na karanta, duka kowanne a ƙarshen ta akwai neman tsarin Allah daga sharrin shaytanu. Shi yasa wancan da ya ce kuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahil, sai ce ma wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. In dai shi ya kawo maka hari ka nemi tsarin Allah kawai, saboda innahu sami'un alim, lalle Allah shine ji ne kuma masani ne. Can kuma da ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun, sai ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. In shaytan ne sai ka addu'a, in dai shaytan ne a zai ka addu'a kuma ko ba ka gani ko shaytanin mutum ya sai ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala shi ballantana sharri, ballantana ko shaytanin aljini. Sai da Allah ya kake sai ce ka rinka addu'a, ka rinka cewa rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Eh, ya Ubangiji, ina neman tsarin ka kare daga sharrin shaytan, ka kare daga fusgar shaytanu, wa a'udhu bika rabbi an yahduruni, Allah ina neman tsarin ka kare ni kan masalar inda nake ni, kada ma shaytanu salar inda nake. Kaga sai ne addu'a kenan ko? Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ya kare mu. Saboda haka dukkan mutumin da zai kira mutane zuwa ga Allah sai ya fahimci lokacin da shi ɗaya kawo masa hari sai ta wurin wa wajen Allah, lokacin da da ke kawo masa hari kuma sai ya fuskanci da ni kyautatawa. Sun zakara kayfiyatul wa'zi wal irshad. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ambaci yadda wato za a yi wa'azin da kuma yadda za a shirye da mutane. Wa inna ma yakunu bil ayati zahira, za a yi wa'azi ne da ayoyi wanda suke bayyanannu qarara bi qadari fahimil muqatabi, gwargwadon fahimtar yadda kake magana da su. Kun gane ke? Wannan sanin da kaga muna tafsiri a yanzu, insha Allah ta'ala nan gaba za mu ɗauka da irin wannan za mu karatu ba. Ina ba ta an gane ke. Za mu canza salo kuma domin za a riƙa kuma kawo waɗansu abubuwa masu zurfi na ilimi. Ina fata an gane gwargwadon yadda ka fahimci irin tunanin mutane da irin ilimin su, irin bayan da za ka musu. Da zai da wannan ko manyan manyan ilimi masu zurfi aka ce kuma da su za a riƙa fassara muku Qur'ani, waɗansu ba su gane ma mafi yawa. Za ka lura su waye a gaban ka kake magana da su, wani irin karatu ne ya dace da su za su fahimta. Ina fata an gane da kyau. Akwai wanda su ma wannan karatun da nake musu gani sai dai ka rinƙa yi ana koya musu alwala, ana koya musu sallah. Ina fata an gane da kyau. In an je karatu wani wuri a tsaya a koya musu kaza, a koya musu kaza, a koya musu kaza. Ina fata an gane da kyau. Ba za ka zai karatu haka nan ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka shine da'awa dole sai ya nutsu ya kalli su waye yake magana da su, kuma ya yi fahimtar su da ilimi yake. Ina fata an gane wata fahimta ce ta dace da hankali su da tunanin su da su sai fahimta su karɓa. Don ka san cewa kowane karatu ne kawai ka je kawai littafi yau ka je ka binciko karatu can a cikin manyan manyan littattafai ka zo ka auna wa mutane a cikin kwanan su, ba haka ake yi ba. Sai an duba yanayin fahimta da tunanin mutane. Sai haka duk mai da'awa akwai buƙatar ya kalli wannan. Sai Allah madaukakin sarki ce:
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Fa in istakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Na sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi, ai yana daga cikin ayoyin Allah, ai Allah wa ina cikin ayoyin Allah al-ma'bud al-haq, wanda yake shine abin bauta na gaskiya. Ad'ukum ilayhi, wanda ni kullum nake kiran ku zuwa gare shi. To daga cikin ayoyin sa akwai al-layl wan nahar, akwai dare ne, akwai dare ne, wa shamsu wal qamar, wa shamsu wal qamar, sannan akwai rana da wata. Tare da cewa shi dare akwai duhu a cikin sa, tare da cewa a cikin yini kuma akwai haske. Ai al'arab, wato sai da abubuwan da suke bijirowa, abubuwan da suke bijirowa da dare akwai duhu, abubuwan da suke bijirowa da rana kuma akwai ne haske. Wal ajram, sannan akwai abubuwan da wal ajram al kibar, akwai kuma abubuwan da suke da manyan manyan jiki, wasu sigar da kuma ƙanana ko da kuma masu ƙananan jiki. Duka wannan min dalail qudratihi, suna daga cikin dalilan ƙudurar Allah, wa wahdaniyatihi, da kuma kadaituwan Allah, wa istiqaqihi lil ibada wahda, da kuma cancantansa da bauta shi kadai. Saboda haka tun da ku shi ne ke waɗannan ayoyi, la tasjudu li shamsi, da ka ku fara kuma ranar sujada, wala lil qamar, balle wata. Saboda akwai wanda za a ga su suna bautar rana, in rana za ta fito su je su ta mata sujada. A nufin ya fara ganin waɗannan mutane zai bakin teku rana ta fito ko kan dutse su taru su sa fararen kaya, rana za ta fito su ta mata sujada, in za ta faɗa masu ta mata sujada.
Akwai rashin hankali a ciki.
Ina ba ta Allah ya kyau. Kaga wannan ai bata ne, an gane ko? To sai da haka kar ku fara ku yi wa ranar sujada balle wata, li'annahu ma min al-ajram al-makhluqati lahu, sai daga cikin jikuna wanda ke abubuwan halitta ne ga Allah madaukakin sarki. Wala sai ma ta asirin fishi, ba su da tasiri a cikin komai, ba abin da za su yi.
Kuma ana cikin mahaukatan bagara su ba.
To
Ba wani ya sassaƙa gunki.
Shiga rana ya ganta da ya san wani ita. Amma wani ya sada abu da kanshi kuma sai zo so da kanshi. Kuma ya ta wuri.
Allah ya kyauta.
Kuma ya ganta abu ba.
Duka ne bata ne in ka kuma kai ne. Da ya sujudu lahu ma, yin sujada gare su, aw li ahadihima aw li ihdahuma, ko kuma yin sujada ga ɗayan su, aw li shay'in min al-ajram mislu ma, ko kuma yin sujada ga wani jiki wanda yake da kwatankwacin rana da wata, safahatu wa dalal. Wannan wawanci ne ko bata ne? Wawanci ne ko bata ne? A matsayin ka ne mai hankali, ya kamata tun da bai ranar nan karanta ta kasa ko wanda ita yinin nan tun da bai shi ko wanda shi, wata nan tun da bai shi ko wanda shi, to me zai hana ka bauta wanda ya yi shi? Ina fata an gane da kyau. A wasjudu lillahi, saboda haka ku sujada ga Allah, shi ne lakin wasjudu lillahi, sai ku sujada ga Allah allazi khalaqa hunnal ayatil arba, wanda shi Allah shine ya halicci waɗannan ayoyin guda huɗu. Wasu ayoyin guda huɗu: al-laylu wan naharu wash-shamsu wal qamar. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shine za ku bautawa. Ai idza ma aradtum al-khaliqa bi ibadatikum, idan dai kun yi nufin ibadar ku ga mahaliccinku. Ma'ana idan kuna so ku kai ibadanku zuwa ga mahaliccinku, to ku bauta ma wanda ya halicci rana da wata, shi da ku bauta ma. Li tajlibu naf'an li anfusikum, domin ku jawo ma kanku amfani, aw tadfa'u biha darra, ko kuma ku tunkuɗe ma kanku cuta da ita. Fa kussuhu bi sujudi lahu, saboda haka to ku keɓe fallazina inda rabbika, saboda waɗanda suke wurin Ubangijinka, ayal mala'ikatu, na mala'iku, yusabbihuna lahu, suna yin tasbihi ga Allah, ay yusalluna lahu, suna yi wa Allah sallah bil layli wan nahar, dare da yini, wa hum la yas'aluna, ba sa gajiyawa ko kace ba sa kosawa, ay la yamalluna, ba sa kosawa, dare da rana aiki suke ne. Yusabbihuna lahu bil layli wan nahari la yafturuna wa ta'ala, tasbihi suke wa Allah ba dare ba rana, ba yankewa. Su mala'iku ba sa yankewa, ba irin kamar yadda kada suka huta, su aikin su kenan yi wa Allah tasbihi. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, idan wani ya ce ba zai bauta wa Allah ba, idan wani ya ce ba zai Allah ba zai yi biyayya ga dokokin Allah ba, idan wani ya ce ba zai bi sunnan manzon Allah ba, isar masa da sako abin da yake gaskiya, ko da wannan abin ya saba maka fahimta shi. Ina fata an gane da kyau. Ka tafi kai da kansa da sako, amma cusa tunani a cikin zuciya akan abin da ka fara aikin ka ne. Eh, sun ce ma annabi sun zama mahaukaci ne, sun ce kaza, sun ce kaza. A Allah madaukakin sarki ce a'a, qul inna ya'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Allah ce ka ga musu ina muku wasiya, ina muku wa'azi da kuma ta ƙwaya ɗaya, ko ta ma ƙwaya ɗaya, amma shi ne Allah. Amma fa ba na so ku haɗa a cikin tare ku rinka tattauna abin da na faɗa muku. An taqumu lillahi masna, ku je ku tsaya mutum biyu don Allah, mutum biyu su ware don Allah su tattauna akan abin da na ga musu. Wa sulasa ko wa talata, ko mutum uku su ware su tattauna don Allah akan abin da na gaya musu. Wa furada, ko kuma kai kaɗai ka je kai tunani, sai ka tafakkaru, sannan ku yi tunani akan abin da na gaya musu.
Ne yake cewa su ka zaɓi wuri ɗaya.
Saboda ɗan sa da shi ɗin yake in muka dinga ga mutane saboda za su tattauna wani abu da za su fahimci daidai, don ko wani ya kamar zai fahimta wani zai mu. Ina fata an gane da kyau. Amma idan mutum biyu ne fa, ko kai kaɗai ko kai uku, ina fata an gane, tunanin zai zama da sauƙi. Sannan kuma da izinin Ubangiji, in dai za ku tsayi don Allah ku yi tunani, sai Allah ya sa muku yadda fahimtar gaskiya take. Sai sun muka tafakkaru, sannan ku tsaya, sannan ku yi tunani akan abin da na faɗa, za ku gane cewa ma da sanin kun yin jinna abokin ku ba hauka yake yi ba, maganar wahayi ne daga Allah. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mun dace. Ma ne ce wani mawdu'i sujud tilawa, sujudin tilawa, a nan da ake sujudan tilawa. Dole da yake karatun Qur'ani, yake tilawan Alqur'ani, idan ya zo daidai nan ne, to ina da alwala kuma ya fuskanci alƙibla, sai ya faɗi wa Allah sujada. Ina fata an gane. Kai ma da kake sauraron karatun shi, in ka ga faɗi wa Allah sujada, kai ma in kana da alwala, kai ma ka faɗi kai wa Allah sujada. Irin nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa, idan mai tilawa ya karanta wannan ayoyi sai ya faɗi wa Allah sujada, shi dan ƙara yake, yana ihu ya fita a guje, ya ce ya shiga uku, ya lalace. An ce wani sujada ya gaishe da Annabi Adam yaƙi, gashi dan Adam ya zo yana karatu wa Allah sujada. Shi an ce wa Allah ya sa shi yaƙi, ga dan Adam Allah ya sa shi yayi. So da sai tafi ko yana ihu, yana da nasu ne.
Kuma kira karatun malam bai da annan ba.
Shi ke sai ya wuce. Allah ya sa mu dace. Sun taqaddama siyaqu fi zikri ayati zahira lil irshad. Sannan sai zirin magana ya ci gaba, Allah mai kake sarki yana ambaton ayoyi wanda suke a fili karara lil irshad, domin su zama shiryarwa ga mutane. Fa ƙara sai Allah ya ce.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Sai wanda yake min ayatihi, kuma yana daga cikin ayoyi na Allah wanda za su nuna maka Allah kai tsaye bayan wancan, tun da dare da yin tafiyar shi da dawowar shi, aya ne da ke nuna maka cewa lallai akwai mai shi, akwai mai haka wanda yake kuma shi ne Allah. Tafiyar rana da wata abu ne da yake nuna maka cewa akwai wanda yake yin wannan, wanda yake yin wannan kuma shi ne Allah. To ga wata ayar kuma Allah ce min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah wanda za su nuna maka Allah da ƙarfin ikon Allah, ya ce annaka taral arda khashi'a, zaka ga ƙasa lalle ga ɗayan ta bushe katamar, babu wani alamun tsoro a jikinta, kuma ta zagaye ne ta bushe ta ta kashi. Eh, ba ma ƙasar da duk abin da ke kan bayan ƙasar ma ya bushe saboda babu wani alamun ni'ima tare da ita. Amma abin mamaki, ya ga sakan ta rushe lalaba tafiya, babu tsoro a cikinta. Fa iza anzalna alaiha alma'a, amma idan muka sauka mata da ruwa, ita sai ta kumbura wa rabat, sai ta kore. Ma'ana da an yi da ruwa, da an yi ruwan sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, da kai kwana ki kaɗan kan ta gari sai ka kuma ta yi kore sha wa rabat, ta ɗaya ce kamar jiya da shekaran jiya ba ita ne a bushe ba. Kai kanka kana so ka tsara ta ma sai ka nemi wani abu, wani madubi ko dage wanda ke mai ƙarfi da za ka tsara, amma yanzu sai ka ji buge kawai, in ka wanda sai ka ji ta yi ƙasa, ka shuka abin da kake so ka rufe, kwana kaɗan da ruwa ta yi kore shar.
Insha Allah.
Kun san manufar wannan ayin? Kun san manufar wannan ayin? Eh, to yana so na maka ne innal ladzi ahayaha, wanda ya rayar da ƙasar nan bayan da ta bushe ta mutu, to la muhu mauta, shi ne ya rayar da matattu. Ina ba da yayi da kyau. Saboda haka duk wanda yake musun tashin kiyama, idan ka buga mishi wannan misali, ko ya ta kama kuma ta kama ba, za ta kama matuƙar yayi don Allah. Irin tunani, ƙasar nan ta bushe ba wani alamar komai a jikinta, amma an yi wata ɗanye ce, to kai ne kawai ka mutu a tare ka sai zama matsala. Allah ya sa mu dace.
Da aka Allah wani ayin ta mai suna kafa ruwa.
No.
Ba ta raka da su.
Ai ya da zaka ne sai ka tafi kuma da su. Eh, saboda haka me yasa? Saboda innahu ala kulli shay'in qadir, saboda shi Allah mai iko ne akan komai. Wa min zalika, daga cikin abin da Allah yake da iko akan shi akwai al-ihya wal imatati, akwai kashewa da kuma rayawa. Akwai ne rayawa da kashewa, ko kashewa da rayawa ake mai yaƙin Allah ne. Yanzu kasa tun da Allah kai ke yake ruwa ta yi ta mutu ko da mutu ba, so lokacin da Allah yake so raya ta ba me zai ruwa? Sai ruwa da an yi kuma sai ne sai ta rayu. Na fata an yi. Saboda innahu ala kulli shay'in qadir. Wal naf'i wad dar, sannan Allah madaukakin sarki cikin abin da yake da iko a kansa kuma akwai amfanarwa da cutarwa. Ashe za ka gane cewa ba wanda ya sai cutar da kai komai saɓan da ke tsakaninka da shi bai isa ba. Wallahi sai Allah ya dama, sai Allah ya nufa, sai yana cikin tsarin kaddaranka. Sannan ba wanda ya sai amfanar da kai duk inda kai da ƙaunarka da soyayyarka, ko da na so ka amfana, sai in wannan amfani yana cikin tsarin kaddaranka da Allah ya tsara. In da zai ta yin yadda zai don ka amfana ka samu sauƙin rayuwa, idan ba cikin tsarin rayuwarka zai. To ashe tun da Ubangijinka ne ke da wannan tsarin, wajen ya kamata ka koma, wajen ya kamata ka nema. Ya za ka je ka ɓata maka lokaci kana bebe, ka je ka je kana bebe na amfana, kana bebe ne kuka je ma Allah kai tsaye. Allah shi da mu. Sai Allah ya kake sarki ce
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Gaskiya ne. Sai Allah ya ce innal ladina yuhibuna fi ayatina, akwai wanda zaka je ka karanta ayar sai sun faɗa, sun karanta ta ma sun fahimce ta, sun gane ta, sai sun ga mata ma'ana. Wanda sai kusa ilhaji, An gane ko? Wa bu'ul kalam fi ghairi mahalli, sai a ɗauki maganar ga abin da Allah yake nufi, sun gane sun fahimta, sai suka ta wani wuri kuma. Shi ne Allah ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle wanda suke yin ilhadi, suke karkatar da ayoyin mu, bidin ya'i wa kasr al-ha'i, kace yulhiduna min alhada, daga alhada kenan. Wa quri'a bi fathi al-ya'i wal ha, a ce yalhaduna min lahada kenan. Fi ayatina, wanda suke yin ilhadi, suke karkatar da ma'ana cikin ayoyin mu, ai alqur'ani da alqur'ani, ay yufiduna anu, suna karkacewa ga irin ayoyin, wa yakzibu su karyata shi. Bayan sun gane komai sai su karkatar da ma'anar, sai su karyata shi. Allah ce la yakfuru alaina, wannan ba za su bace mana ba, ba za su yi ba, ba za su koye mana, ba za su koye gare mu ko ne bala'i ko ne jazihim, za mu yi sakamako da abin da suka yi. Sai Allah ce afa man yulqa fi nari khairu, yanzu wanda aka jefa shi a cikin wuta shine fa alkhairi, amman ya'ti amina yawm al-qiyamah, ko wanda ya zo ranar tashin kiyama cikin aminci.
Kamar da ya ce muke ai shi ne yana fili.
Ya Allah ya da wannan kalmar, da wannan aya da ya kawo bayanin ayoyi za su nuna wa mutum Allah kai tsaye, sai ce to amma fa akwai waɗansu wanda ko sun karanta sun gane za su fahimta ba, sai su karkatar da ma'anan. To irin waɗannan innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakfuna alaina, sai ce kuma afa man yulqa fi nari khairu, yanzu wanda aka jefa shi a cikin wata shine fi alkhairi, amman ya'ti yawmal qiyamah amina yawmal qiyamah, ko wanda ya zo cikin aminci ran tashin kiyama. Me yake nufi? Yake nufi kukan da eh Eh, wuta za a jefa su, shi ne gaskiyar magana.
Wa'incan mutanen karkatar da ayoyin Allah. Wuta za
Waɗanda suke yin irin wancan su canja ma aya ma'ana ko su canja mata wurin zama don su karyata hakikanin abin da Allah yake nufi, to waɗanda mutum da aka yi su.
Mu a cikin musulmi sai zama.
To wanda ba zai nufin da ayan Allah ne
Wannan
zai karanta zai Allah ya sa mu dace. Ai amman yadkhulul janna, yanzu wanda zai shiga aljanna, wa udira anu bi man ya'ti amin, wanda zai shiga aljanna ana lura da cewa ai shi ne zai zo cikin aminci, min tasrihi bi amnin, saboda a bayyana aminci su yake, wa kifa al-khawfi, da korewar tsoro amin gabarin su, wal istislamu bi ma'ana taqrir, wal istifham bi ma'ana taqrir, wannan tambaya ma'ana shi ne tabbatarwa, wal gharad minhu at-tanbih.
Wanda ya ita mana.
Ne wal istislam bi ma'ana taqrir, istifham ne wal istifham, wato ita istifham da ke nan na tambayan cewa a afa man yulqa fi nari khairun am man ya'ti yawm al-qiyamah, wannan istifhamin tambayar da ke nan wurin ba ana da an sa ba ne, an gane da ke don tabbatarwa ne kawai cewa ai wanda yake cikin aminci wato shi ne da alkhairi. Wal garbu nan manufa dai na wannan magana a tambayu shi ne faɗakar da kai, an gane ko?
Wannan wal istislam za mu shi ko Istifham.
Istifham ne. Eh.
A rubuce ko a amana? A rubuce da islam ne.
Eh, istifham ne a wurin, ba istifham ne, ka je ka duba wani tafsiri ne, an gane da ko? A ba na hawo Irin rubutun ne kowa kawai shi haka wal istislam ma'anar miƙa wuya, ma'ana al'awana at-taqrir, ma'anar shi tabbatar wala gardu minhu at-tanbih ala anna al-mulhidina, kan cewa lalle su masu ilhadi fi ayatil ayati, a cikin ayoyin Allah, yulqawna fil nar, za a jefa su a cikin wuta ne.
Kawai.
Wa anna al-mu'minina bil ayat, lalle waɗanda suke yin imani da ayoyin Allah, ya atuna aminina yawmal qiyama, za su zo ne suna cikin aminci ran tashin kiyama, cikin kwanciyar hankali.
Musamman.
Allah ka sa muna cikin su. A hina yajma'u Allah ta'ala ibadahu, yayin da Allah madaukakin sarki ya tara bayinsa bil ardi alaihi, don a bujiro mishi da su, don kowa karɓi sakamakon aikin sa, bil hukmi bainahum bil adli, ne hukunci a tsakaninsu da adalci. Wa tursamu an mafsura an man ittiba'an Musa fil Imam, suna magana akan an man din cinci na ba ina ne ya shi to saboda haka ku aikata abin da ku ga dama kai, ba matsala. Ina ne ko abin da ku ga dama kai, ba damuwa.
Mashi. A gwada mana ne.
Ba da muku bayani ba, kun gani? To shi ke irin ma kai to da ga dama ku kai ba matsala. Ya Allah ya yi wannan magana.
Ai ga ɗaya ba. Kuma ɗin ne shi.
Ba kuma wani ba baki da ido shi da kulli.
A ba kuma wani da iri da kunne shi. Bayan da Allah ya koyi wannan bayani kawai sai ce to amma bai ilimi ko aka samu da kuka dama.
Ko mutum ne zai ce wato na ce ku je gona ku ko duk abin da ku gina ku.
Allah ya sa mu dace.
Wannan da ke basirin yayi kana wannan kuma da cewa a kullu shatin da ya haƙu ala katin irin magana.
Gaskiya ne, irin ta ne. Yana nuna wasu batutuka ne, yana bege akan ilimi da muhimmancin aiki da ilimi. A ƙarshe sai ka cewa amma fa yana cewa da ilmar bi ilmika tagnam ayyuhar rajul la yanfa'u al-ilmu illa ma yasmu amalu wal ilmu zainu wa taqwa llahi zinatuhu wal muttaquna lahum fi ilmihim shughul wa hujjatu llahi ya zal ilmi balighatu bil makr al makr yanfa'u fiha wa lam yuhlu. Sai su ta'allamu al-ilma wa amal mastata'ta bihi la yurhi anhu lahu wal jadal. Har a ƙarshe yake cewa fa in asauka ta'allumul ilma wa qasam nafa'ahum abadan iyyaka iyyaka an ya'ta lahum malalu wa iz akhaka bi rifqin, shine gaban da nake nema, wa iz akhaka bi rifqin inda zallati, yayin da kaga dan uwanka ya zame akan hanya to kamar wa'azi amma da tushen hali.
Na.
Da ka buɗe ne wuta. Fir'auna ma da Allah zai aike cewa idan kun yi fakula da hu ku faɗa masa magana magana mai taushi. Sai zaka ce zaka in ka ga ya zame zaka tinkare to ka fuskanci shi ne da birkin lokacin da ya kuskure. Fal ilmu yaqumu man ya'ta da zalmi, saboda shi ilimi yana tausaya ma wanda al'adar shi shine zamewa. Ilimi yana tausaya mai bai buɗe mai wuta. Ina fata an gane da ke. To ya zan in sun ki karɓa? Sai ce fa in asauka, idan kayi wa'azi kayi wa'azi kayi sun ki sun saba maka, faraji in bila bazari, to ka ba su ka kai raki, ka ƙyale ka kai raki.
Kan mutum ya ce in iska ne.
Kai raki. An gane shi ba kake cewa kaga fa kullu shatin birni na hamu Allah katun, ko wata akuya ba kawanta akwai wurin ɗorewa.
Amma kar magana.
Ko wata kafa, ko wata akuya da gani a kafanta akwai wurin ɗori, me yake nufi? Shi ne wannan waye wa kullu shatin bi rijliha mu'allaqatu alayka nafsaka in jaru wa ila kai ta kanka kawai, in dai sun ki sun kauce sun kai kai sun yi kai ta kanka, ka ƙyale su, kowace akuya a kafanta akwai wurin ɗori.
To.
Eh, ma ne ma shi jike eh okay, da wani kowa na kafanta akwai wurin ɗori. An gane ko? Saraka Allah ce eh ma ne ma shi tun kowa abin da ya ga dama kenan, amma dai akwai ranar kirgin lanci sai an da hajar mai gari ta bata ko in ga wasawa. Allah ya tsare mu. A ƙarshe sai Allah ce yadda ce ku yi abin da kuka ku yi abin da kuka dama din kuma sai samu ku sani innahu ma ta'maluna yana fa kallon abin da kuke yi.
Akwai yana da
Duk abin da za ku yi ku je ku yi, amma dai Allah na kallon da kuke aikata. Allah shi yadda sai Allah ce
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبل من قبلك إن ربك لذو مغفرة.
min qablik. Wa dhu iqabin alim. Allah ya sa mu dace. Allah ya rubuta sai ce innal ladina kafaru bidhikri, lalle wanda suka kafirce ma alqur'ani, azzikru huna alqur'an, lalle wanda suka kafirce ma alqur'ani lamma ja'ahum, yayin da qur'ani ya zo musu, lalle wanda suka kafirce ma qur'ani yayin da qur'ani ya zo musu, wal hal alhali shi alqur'ani innahu lakitabun, lalle shi wani irin littafi ne azizu ga garami ake cewa ga garbado ko?
Ko shi ma da ba san har ba.
To tambayar sawa eh ga garami ake cewa ga garbado ko ga gargaso?
To shi ne mutum gwana. Yawa, duk wani wanda yake da ja Qur'ani sai daga gare shi. Shi ne Allah ke cewa shi Qur'ani da ke kafirce ma. Eh?
Ya aka fara turanci ya wanda ba turanci kira honorable respected book.
Ya zama kenan.
Shi ne wanda shi ya ce alƙur'ani.
An gane ko? To da haka shi abin mamaki sun kafirce ma Qur'ani yayin da Qur'ani ya yi, alhalin shi Alqur'ani la kitabun aziz, littafi ne buwaye ne, ya buwaye kowa. Duk wanda yake ƙoƙarin ya jara Qur'ani, Qur'ani ya gabare shi. Allah ya sa mu dace. Ai mani'un, shi Alqur'ani katangagge ne, mahfuzun, kuma abin tsarewa ne daga kowace irin ɓarna. La ya'tihi al-batil, kuma ita ɓanna ba ta zuwa mishi, shine Alqur'ani, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfi, ballanta ta baya. Ai laysa qablahu kitabun yakzibuhu, ba wani littafi da ba mishi da zai kare shi, wa laysa ba'da, sannan ba wani littafi da zai biyo baya balle ya kare shi. Tanzilu, shi Qur'ani saukakke ne, min hakimin, daga wajen bari mai hikima, hamidu, kuma abin godiya. Ai Allahu mahmudu fi amrihi, shine Allah wanda yake abin yabo a cikin al'amarinsa. To wannan Qur'ani ba za ka gane cewa Qur'ani mani'un mahfuz ba ne, ka je tsangaya lokacin da suke darasin Alqur'ani, lokacin da ake darasin Alqur'ani, hufaz qurra sun kewaye suna kallon wannan Qur'ani da wani rubuta. Za ka gane wani da akwai abin da ake ce ma alif ja. Wallahi alif ja ka ɗauke, wallahi sai ka mai da shi. Ko da madda ce, akwai wani da muke ce ma madda ta saman alif ja. To ko madda ce saman alif ja, in ba za su nan akwai madda da aka cinye sai an mai ta. Ba wani ɗugu da zai ɓace musu, wallahi face sun ci a shi.
Ni kuma karo kallon sana kallon kamar akwai asara ciki.
A wani
Kai iyayen ka kayi ka gama.
Eh.
Amma ana yin
Me yasa ba ka kawo musu? Me yasa ka kawo musu?
Shi ma ya sani idan ya project a makaranta, me yasa yake komawa da shi kuma a ce rejected?
Eh. A duba a Ya da kuma shi wani ma a kan shi da ba za ta aiko hanya ma ba ba. Kuma sai haka kai ne ka je ka rubuta, kai ne ka je bayan abin da ka haddace da littafin Allah, za ka je ka zauna ka rubuta duk abin da ka san cewa shi ka haddace, ka rubuta, ka ɗiga komai da komai da ya san duka ka yi, Sai kuma ka bi da kanka, sannan ka gama duk iya basiran ka, sai kuma ka ɗauko kawo manya su kuma su duba su gani abin da ka rubuta haka yake.
Sai ka bi.
To abin da za ka gane mu'jizar Qur'ani, akwai lokacin da sai an gama darasin gaba ɗaya, sai wani ya koma can sai kai can wurin bukatun nan ba ka yake ba. Wallahi duka kowa da kallo, amma kowa ya karanta wurin abin kuma ya fi shaka. Amma wani ne yake kai a wancan karatun da aka yake ba, ku gyara shi. Wani lokacin malaka ji gaddama ta tiki shi su shi su yi karke, dole za a rinjaye a gano inda hakikan da karatu da Qur'ani yake. Babu yadda za a yi a bar wannan kuskuren da ka kawo a gaban Qur'ani, sai an gyara shi. Ina fata an gane da kyau. To shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne masu saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma lallai mu ne masu tsaron shi. Ba wani ba ne yake tsaron shi, Allah ne yake tsaron shi da kansa. Shi yasa lokacin da suka ga Qur'ani ana saukar da shi aya 5, aya 10, sura guda 9, suka ce kai laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, wai me yasa ba za a saukar mishi da Qur'ani lokaci guda ba kamar yadda aka wa littafan ba? Allah ce a kazalika li tabbata bihi fu'ada, a haka muke so mu saukar da shi saboda yana so mu tabbatar da shi ne a cikin zuciyarka. Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka shi Qur'ani littafi ne wanda yake ya gagari kowa. Akwai lokacin da za ga mutum ya je ya zauna, kowa ya yarda ya wani masanin Qur'ani. Duk mutumin da kaga malamai sun ce wani ya kamata ya rubuta Qur'ani, mu a gida an kaji in kai alamomi sun ce wani malam wani ya kamata ya rubuta Qur'ani, To sai sun ya kai.
An san ya kai.
To idan ya je kuma zai zauna nan ne da su ya rubuta shi cas da cas. Idan ya gama rubutun, wallahi da ka je wani lokacin kana ɗaukar faifan Qur'ani ka kama karatu haka, sai ka kai ga kurakurai nan.
Shi ya yi duk abin da zai, amma da ka je ka ɗauka sai ka turi ka ba. Amma akwai kuskuren da kuskuren hannu ne, yana gano ba haka ya haddace shi ba, wajen rubutu ne hannu ya ɓata mishi. Ba ka sa gane da kyau. Sai ka su ƙur'ani sun sa abin da nake magana. Akwai kuskuren da kuskuren ba naka ba ne, na hannu ne. Wajen rubuta kai ka karanta ne, ka rubuta ne, amma wajen wasali sai ya ɓata maka. Saboda haka shi yasa na gane mu'jizar Qur'ani da kyau idan kana shiga tsangayu kana kallon yadda ake darasin Qur'ani. Sannan in kana bibiyan marubuta da Qur'ani lokacin da suke rubuta Qur'ani, idan kana kallon irin salon da suke yi, kai ka san cewa Qur'ani saukake daga wurin Allah. Ba wani littafi da ya kai yawan Qur'ani wanda ai sa mishi haka. Allah ya babu shi. Allah ya sa mu dace.
Wanda ya kuskura wani bai gani wani ya gani.
Ai shi ne amfanin a tare da yawan wannan tare da za a yi da yawan dama shi ne an wani bai gani ba wani ya gani. Allah ya shirye da mu. Innal ladina kafaru bidhikri lamma ja'ahum, lalle waɗanda suka kafirce ma alqur'ani yayin da qur'ani ya zo musu, wa innahu lakitabun aziz, alhali shi alqur'ani littafi ne wanda yake azizun, wato a mabuwayin littafi, wato wanda yake katangagge kararre daga dukkan wata ɓanna. La ya'tihi al-batil min bayni yadihi. Duk wanda ya ce maka qur'ani bai cika ba, ba musulmin kirki ne. Ina ba ta an gane da kyau. Don haka mu a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wannan alqur'ani da kayan mu qur'ani ne cikakke wanda Allah madaukakin sarki ya saukarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma annabi Muhammad ya karantar da sahabbansa, shi ne a hannun mu. Shi yasa sai dai bambanci da yawa kace wani na wasu wannan su, amma duk inda ka shi ne bai Qur'ani irin harfan ɗaya ne, ba wanda duk wanda ya canja sai an gane cewa wannan ba Qur'ani ba ne ingantacce. Shi yasa akwai wani mutum da ya zo karanta a taura, da ya karanta a taura ya haddace ta, sai je ya rubuta ta, ya kwafi ya kwafi ya kwafi ya kwafi ya kwafi ta. Da ya kwafi da hannunsa sai ya gutsura wasu ayoyi a ciki. Da ya gutsura wasu ayoyi a ciki sai kawo malaman Yahudawa ya ce su yi researching ɗinta. Suka yi researching, suka yi asabci, suka ce wannan ta rubutu, ta yi ta yi ta yi. Shikenan sai suka yi kwafi aka ci gaba da karanta da mutane. Sai da kwafin shi je ya aji, sai ya je ya haddace Injila. Da ya haddace Injila da kyau, ita ma ya fahimci wasu gaɓoɓi da ya kamata ya cire, sai ya gutsura wannan ayoyin a ciki, sai ya kai wa malaman Kiristoci ya ce su duba ta. Su suka yi nazarin, suka ce wannan ta yi daidai. Ina ba ta an gane, ba su gano wannan ayoyin da aka cire ba. Sai suka kwafi suka ci gaba da karantar da mutane su. Shi ma sai zo aka kafe shi, sai ya ce to sauran Qur'ani. Yana shi ma ya dinga bibiyar Alƙur'ani, sai bai kwafe shi gaba ɗaya ba, da shi da kwafi da ya kwafi shi gaba ɗaya, sai ya cire wasu ayoyi a ciki, sai ya kawo wa malaman musulunci, sai ce ga Qur'ani na rubuta amma ina so ku nazarin shi. Cikin kwanaki kaɗan aka dawo da Qur'ani, duk ayoyin da cire sai da aka dawo da su. Wallahi wannan shi ne sanadiyar musuluncinsa.
Gaskiya.
Ina fata an gane ke. Ya ce saboda na yi haka a Attaura ba su gane ba, na yi haka a Injila ba su gane ba, amma na haka a Qur'ani masu Qur'ani sun yi sun gane. Akwai wani abin da muke ce ma daftaran ƙasa da daftaran sama da daftaran tsakiya. Ina fata an gane. Wallahi tallahi da za ka zo daftaran sama ka bari ta ƙasa, billahi la ilaha illa ba ka ɗauki, ba za ka ɗauki Allah ka wurin da sai ta. Da za ka ɗauki daftaran ƙasa ko na sama ko na ƙasa ka dawo da ta tsakiya, ka canja ma wata wurin zama, ita ba daftaran a karatu ba ka jinta, amma a rubutu ne wani ƙa'ida da suke da shi a rubutu. Saboda amma wannan daftaran idan ka cire sai an ta, ba za a bace ta ba. Ai ba ma kika san ta ne karatu, amma su dole a ƙa'idar rubutu akwai ta.
Ba ku taɓa wurin karatu.
Ba a ta. Ya ba ta an gane da kyau. Amma akwai abin da ke kawo ta, akwai abin da ke kawo laftaran ƙasa, akwai abin da ke kawo laftaran tsakiya, akwai abin da ke kawo laftaran sama. To su duk sun san waɗannan. Saboda haka idan ka zo ka ɗauki ƙwaya ɗaya, duk da karatu ne zai karanta abin shi dai, amma shi ne zai gane cewa a ran wurin akwai kuskure, ba ni za ka rubuta. To duka wannan daga cikin kariya da tsaro da Allah madaukakin sarki ya ma Alƙur'ani. Haka duk wanda yake tunanin wai zai canja wannan Alƙur'ani, wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya. Bature ma ya ɗaura kai shi ya gano zai yi ba, saboda Sun ta tare akan ya canza Qur'anin ai. Suka ce ba zai yi saboda shi Qur'anin ko an ɗauke wannan na hannun musulmi, to za a ga yaro ɗan ƙarami kuma yana rubuta shi daga. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ce.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أعمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Allah madaukakin sarki ce ma'ana ma yuqalu laka, ba abin da za su gaya maka, ba abin da za a gaya maka a yanzu ne takzibi na ƙaryatawa, illa mithla ma qad qila lirrusuli min qabli, sai irin kwatankwacin misalin abin da aka gaya ma manzannin da suka gabace ka. Duk abin da ka ga an gaya maka na ƙaryatawa, ka yi haƙuri ya ka fara ya Rasulullah. Shi ne ma'anar ma yuqalu laka, ba abin da za a gaya maka illa ma qad qila lirrusuli min qabli, sai irin abin da aka gaya ma manzannin da suka gabace ka. Fasbir kama sabaru, ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Fasbir kama sabaru, ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wa atasu bihim, wa atasu bihim, kuma kai koyi da su. Ina ba ta hanyar yake kai koyi da su. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wasu wurare zai zaka ji tarrashin manzon Allah, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu bihi hatta atahum nasruna. Allah ce mai manzon Allah, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, kai haƙuri, an fi ƙaryata manzanni gabaninka, ba kai aka fara ƙaryatawa, saboda haka kaka damu. An gano? Amma da aka ƙaryata su, me suka yi? Fasabaru, haƙuri suka yi. Wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka haƙuri akan abin da aka yi musu na ƙaryatawa. Ba daɗi ka zo ka gaya wa mutane ayar Allah, ka karanta musu hadisin manzon sallama kamar rana lokacin azhar, kai musu bayani, bayan sun gane kuma su ƙaryata ka, kai ba daɗi ai, abin ba daɗi. To amma kai haƙuri. Fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan abin da aka yi musu na ƙaryatawa. Wa uzu, suka yi haƙuri akan cutar wanda aka yi musu. Ashe kai ma yau idan ka tafi farkin su, ko an ƙaryata ka ko an cutar da kai, ne kamata ka yi? Ta haƙuri ne. Haka suka yi ta haƙuri hatta a tawo nasruna, har sai nasarar mu ta zo musu, in ji Allah. Har sai nasarar mu ta zo musu. A wata aya Allah ce ma annabi yayi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tastajil lahu. Ya rasulullah, fasbir, kai haƙuri, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kamar yadda manya manya cikin manzannin Allah suka yi haƙuri. An cutar da su, an musu kaza, sun yi haƙuri, to kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar kai gaggawa nuna musu azaba, kai haƙuri ya rasulullah. Fasbir sabran jamila, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibi al-hut idh nada wa huwa makdhub. Fasbir li hukmi rabbika wa la tuti minhum athiman. Duka Allah na rarrashin annabi kai haƙuri, saboda dukkan mutumin da zai yi wannan aikin to dama bala'i na ruwa, to in bala'in ya zance haƙuri. Ina fata an gane da kyau. Allah ka wani ikon haƙuri da juriya, ka wani ikon yi domin ka. Ma yuqalu laka, ba abin da za a ga maka illa ma qad qila li rusul min qabli, sai dai irin abin da aka ga ma manzannin da suka gabace ka. Inna rabbaka lazu maghfira, kuma ko an saba maka fa a farkon lamari, ko an karyata ka, Allah na iya gafarta maka. Eh, tana iya yiwa lokacin da ka zo kana wa'azi kana kira zuwa ga Allah, ba su fahimce ka ba, suka cutar da kai, ba su fahimce ka ba, suka karyata ka, to daga baya kuma sun gane, sun zo sun karɓa. Allah ba zai rage su ba. Inna rabbaka lazu maghfira, lalle Ubangijinka ma abocin gafara ne lil mu'minin, ga waɗanda suka yi imani, wa zu iqabin, sannan Ubangiji na abocin uquba ne, alim, uquba mai raɗaɗi kuma lil kafirina, ga ainihin kafirai. Shi yasa a wata rana kaji Allah madaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana, suna gaggawan neman azaba kafin gafara. Ma'ana wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati ay yasta'jilunaka bil azab, da Allah ya ce to zo da azabin kansa, kawo azaba. Kana ga cewa wani za a yi wani azaba mun rubuta, to kawo azaba. Yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana, kafin hasana, al-hasana huna ar-rahma. Allah ce alhali wa qad khalat min qablihim rusulat, misalai misalsalai iri iri ya gabata gabanin su.
Na waɗanda suka ƙaryata, suka nemi a kawo ayi, duka wannan misali ya gabata. Ina fata an gane da kyau. Amma dai yake wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim, lalle ubangijin kamar abocin gafara ne ga mutane game da zaluncin da suka yi. Kenan kowane irin zalunci mutane suka yi, idan suka gane kuskuren suka dawo suka gyara, Allah mai gafara ne, Allah gafarta mana. A walau ja'alnahu, da a ce mun sanya shi, shine shi azzikir, shi alqur'ani ne, qur'anan, da a ce mun sanya shi wani abin karantawa ne a ajamiyyan, da ajamanci, bari mu ce da Hausa ko? Da a ce mun sanya shi wannan qur'anin ya zama wani abin karantawa ne da Hausa, da ba za su shiru ba. La qalu, da sun ce laula fussilat ayatuhu, dan ne ba a kyautata ayoyinsa ba, dan ne ba a kyautata ayoyinsa ba. Eh, laula fussilat ayatuhu, dan ne ba a yi bayani daki daki da ayoyinsa ba. Shi sa wata sura da kaji Allah wani kaje sarki yana buɗe suratul Hud sai ce alif lam ra, sai ce ne kitabun, sai ce ne uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin kabir. Allah ce kitabun, wani irin littafi ne mai daraja, uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa. Kai ko baka san kyautatawa ba, idan ka kalli Qur'ani ko wallahi ka san cewa an kyautata ayoyin Qur'ani da irin tsarin su da zirin zancen su, kai ka san an kyautata. Ba wani littafi da yake irin wani tsarin duk duniya. Shi yasa Allah ce kitabun, wani littafi ne uhkimat ayatuhu, an kyautata ayoyinsa, sun fussilat, sannan an yi bayani na ayoyin nan daki daki, ko wannan bayanin min ladun hakim, tun daga mai hikima ne, shi ne ba khabiru wanda yake kuma ibada da wato ibada labari akan ku. Shi ne Allah ke faɗa wannan ake cewa da a ce mun saukar da wannan littafi da wani yare ne ba larabci ba, da sun ce laula fussilat ayatuhu, dan ne ba a kyautata ayoyinsa ba, hatta nafhamuha, har mu fahimce ta. A qur'anin a ajami, qur'anin ne ba ajami, wa nabiyyun arabi, ko annabi ne ba larabi. Ina yato a wa fi qira'a istifham inkarin ne, wannan tambaya ne musu daga gare su bi tashihi hamza athaniya, ana yin tashihi hamza ta biyu a ce ne eh aha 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 jami'in aha ai tashihin ta ne. Wa fi qira'atin bi tahqiqiha, a cikin wata qira'a kuma ana tabbatar da hamza biyu na ce a ajamihim wa in kana alfun bainahuma wa bainal ula a ha Allah ya samu dace. A ajamihim sai a sa alif kenan. Kul ka ce musu huwa lil ladina amanu hudan, shi qur'ani ga masu imani shari'a ne. Kul ka ce musu huwa lil ladina amanu hudan, shi qur'ani shari'a ne amma ga masu imani. An gane ku? Wa shifa, sannan kuma waraka ne. Ai hudan min ad-dalala, wato shari'a ne daga bata, wa shifa'un min al-jahli, sannan kuma shi qur'ani waraka ne daga cutar jahilci. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata ayatan wani naziru min al-qur'ani sai ne ma huwa shifa, muna mun sassaukar daga cikin alqur'ani ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahma, sannan mun saukar da abin da yake rahama ne amma gawa lil mu'minina. Ka gane shiriyar qur'ani da Rahman qur'ani ta shafi masu imani. An gane da kyau? Shi yasa a wancan aya Allah ya ce wa nunzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un, sai ce wa rahmatun, sai ce lil mu'minina. A wannan aya ma ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani shari'a ne ko waraka ne, amma fa ga waɗanda suka yi imani da shi. A inna wallazina la yu'minuna, waɗanda ba su yi imani da qur'ani ba, fi azanihim waqar, a cikin kunnuwansu akwai toshiya. Akwai ne? Akwai toshiya. Ai faqar, akwai wani nauyi, fala yasma'una, yanzu da ba ta jin shi idan ana karantawa. Wa huwa alaihim ama, sannan su a wurin su kamar ma wato sun makance ba sa ganin shi, fala yafhamu, ba sa fahimtar sa. Ulaika, irin waɗannan mutanen ana karanta musu qur'ani ba sa fahimta, ba sa ganewa. Kai ka ce na daina waɗansu mutane da ake kiransu min makamin ba'id, daga wuri mai nisa. Duk mutumin da ya nesa da kai yana kiranka, yaya sautin yake zuwa ma? Sautin na zuwa ma kaɗan kaɗan, ko ba ka gane me yake nufi. Aka ziki.
Duk wanda bai iya da Qur'ani ba, ana kan da Qur'ani ake ji. Yadda ka san mutum da yake da can nisa kana kwaɗa mai kira, zai gane da ana kira ko? To amma ne ake cewa? Bai sani ba. Shin da shi ake yi ba? Ko ba da shi ake yi ba? Shi ne Allah ce ula'ika, kaga waɗannan mutanen yunadauna, kai kace ana kiransu ne min makani ba'idin, daga wuri wanda yake mai nisa. Bayan ba haka abin yake ba. Ai la yasma'u wa la yafham, ba a la yasma'u, ba a ji, wa la yafhamu, ko ba a fahimta, ma yunadi bi, abin da ake kiransu ayoyin zuwa gare shi. San ce fahimta, a zare fahimta sun tabbata gare su. Min alwaqari, wanda an sanya musu mai toshiya, wa thaqal, da kuma nauyi, alladhi yamna'u sam'a, wanda shi wannan toshiya da aka sa a cikin kunni ya na ji. Fala tanfa'u isharatun wala sautu. Saboda ka nuni da sauti ba su yi amfani ba, nuni da sauti ba za su yi amfani ba. Huwa diddul basar, wanda shi ne kishiyar ainihin Awal ama, shi kuma makanta, alladhi huwa diddul basar, shi ne kishiyar gani. Shi ne wata ala ko Allah ne cewa mafalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan du'a. Me yasa? Summun bukmun umyun hum la yaqilun. Ba sa fahimtar komai. Gashi suna ji ana kira, amma ko ba sa gane me ake cewa. Da haka Allah shi ne. Wa ba'da al-musafati an munada, bayan ainihin tafiya daga wanda ake kira, fala tanfa'u isharatun wala sautu, nuni da zai mai amfani ba, sauti da zai mai amfani ba, wala amalu, sannan ba wani aiki da zai mai amfani. Ba'ada al-yuqunahu bi hasbi, wanda ainihin motsin shi zai same shi. Fala yumkinu irshaduhum bil Qur'an, saboda ka shirye da su da Qur'ani ba zai yi ba, ma annahu laysa bi awwal kitabin samawi, tare da cewa shi alqur'ani ba shi ne farkon littafin da aka saukar daga sama ba, hatta yunkaru, ballantana a Musa. Ina fata an gane. Ba shi ne littafin da aka fara saukarwa daga sama ballantana ne, ballantana a Musa. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya kusa yayi, sai mu takaita a nan. Wanda muka faɗi zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, muna neman gafaran Allah madaukakin sarki.
Akwai tambaya masu gaba za ka raka.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da wannan zuwa, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka shigar da su cikin aljannan firdaus. Ya Allah, ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama kwanciyar hankali gare su. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka inganta rayuwarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.